Tun da tsakar dare ne da gwamnatin jihar Borno ta sanar da ɓallewar babban dam na Alau da ke bayan garin Maiduguri, inda aka buƙaci mutane su ƙaurace wa gidajensu domin ruwa kar ya cin musu. Haka mutane suka kwana ido biyu a tsaye suna ƙoƙarin kwashe kayayyakinsu, inda wasu wurare kuma suka fice daga gidajensu ba tare da sun ɗauki komai ba don tsira da rayukansu. Kusan dukkanin muhimman wurare a birnin Maiduguri, kamar manyan asibitocin garin da fadar Shehun Borno da jami'ar Maiduguri game da manyan kasuwannin birnin, duk ruwa ya cinye su. Haka kuma gidan kula da dabbobin daji ya gamu da ibtila'in ruwa, inda namun daji da dama suka tsere. Wannan matsalar ambaliyar ruwa ya haifar da wani sabon ƙalubale na jin kai, inda waɗanda suke gudun hijira da garuruwansu saboda rikicin Boko Haram suka sake samun kansu a cikin mawuyacin hali bayan da ruwa ya lalata wuraren da suke.
Muna cikin ruwa, gashi ruwa ya koro mu. Mun yi gudun hijira mun je wani gida, yanzu ma ruwan ya balle a can. Yanzu haka kayan mu yana can, mun baro gidan ma, yanzu ga muna ɗauko sauran kaya na sawa. Haka muka hito yanzu.
Ina yara, wani hali kuke ciki?
Muna cikin wahala. Ruwa gashi ya cinye mana gida. Mun baro gidan, mun je can wani gida ha'ilau. Yanzu ma ruwan ya ƙara koro mu ha'ilau, kayan mu na can mun bari inda muka ƙaura gaba ɗaya. Yanzu muna cikin halin wahala, mun rasa da zamu yi.
Akwai yankunan da har ya zuwa lokacin hada wannan rahoto ruwa bai isa gare su ba, wadda suke cikin tashin hankali saboda karuwan da malalar ruwan ke yi ya zuwa wasu yankuna. Ta Abba Bashir Dan Kellori, mazaunin unguwar Bulaburi ne a Maiduguri, ya ce tashin hankalin da ake ciki ba abin misaltuwa ba ne.
Wanda ruwa bai shafe su ba amma suna dab da ruwan, gaskiya wato tashin hankalin daga ka gani a fuskar su zaka gane, saboda kowa ya yi cirko cirko. Ruwan gashi nan an ce ƙarasowa yake yi, mutane suna ta nannaɗe kayayyakinsu, kuma su ma wasu sun zo sun sauka a wurinsu. To wanda suka fake a wurinsu su ma suna ganin su ne mafaka, to su kuma yanzu in sun tashi ya za su yi?
Tuni dai hukumomi suka fara ɗaukar matakan datse ruwan daga wannan babbar dam da kuma ƙoƙarin sake tsugunar da mutanen da suka rasa matsuguninsu. Dr. Barkindo Muhammad Sa'idu shine babban daraktan hukumar bada agaji gaggawa ta jihar Borno.
Shi mai girma gwamna Professor Babagana Umara Zulum ya sake kaddamar da wata babban kwamiti game da abin da ya shafi ambaliyar ruwa. Kuma mu kwamiti ne yanzu abin da muka yi shine muka rarraba kawunan mu, wasu daga ciki suna duba inda tushen ruwan yake a ga yadda za a yi a datse shi. Wasu kuma suka je unguwanni, sukan je su duba inda mutane suke da hatsari, a san yadda za a yi a tara su a wannan wuri. Wasu ɗayan kwamiti kuma tana ƙoƙari ta je ta samo inda kuma in ta ɗauro in ba yadda aka yi inda za a kai su. Kai da safen nan ma akwai wanda ya makale a saman ruwa, sai da muka zo muka nemi agajin a helicopter.
Rabon da wannan dam ɗin da ya fashe tun shekaran 1994, wato shekara 30 kenan, inda nan ma aka samu hasarar rayuka da dukiyoyi. Ana bayyana fargabar akwai fursunoni kimanin 200 da suka tsere bayan da ruwan ya malala gidan gyara hali da ke Maiduguri. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.